Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Akalla mutane 28 aka halaka a wani hari da 'yan bindiga suka kai jihar Kaduna. Gobara ta halaka uwa da 'ya'yanta biyu a jihar Jigawa. An gudanar da bikin murnar cikar mujallar Matashiya shekara 6 da kafuwa. 'Yan bindiga sun halaka ma'aurata biyu bayan karɓar naira miliyan 7.5 a matsayin kuɗin fansa. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkun su tare da ni Yahaya Balafage kamar yadda aka tsara. A yau muna 25 ga watan Jumada Aula, shekara ta 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai 19 ga watan Disamba shekara ta 2022. Ga labaran. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun farwa ayarin motocin ɗan takarar kujerar sanata a jihar Kano ta Tsakiya, wato Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a jam'iyyar APC, tare da yi wa mutane 17 raunuka. Lamarin ya faru ne a unguwar Gayawa, ƙaramar hukumar Ungogo da ke Kano a ranar Asabar. Wani shaida ya bayyana cewa AA Zaura ya samu kuɓuta lokacin da aka kawo harin, inda suka lalata motoci da dama. Mai taimakawa AA Zaura a ɓangaren yada labarai ya bayyana cewa sun samu harin ne lokacin da suke hanyar su ta dawowa daga gurin jana'iza, gudun ta'aziyya a kai musu harin. Sannan an yi wa mutane 17 raunuka yayin harin na 'yan daban. Sai dai tuni waɗanda lamarin ya ritsa da su suke karɓar magani a asibitin Murtala da ke tsakiyar birnin Kano, tare da lalata musu motoci guda 10. Shi ma shugaban yaƙin neman zaɓen AA Zaura ya ce ranar 17 ga watan Disamba ya lamarin ya faru, kuma 'yan sanda suna ci gaba da bincike a kan lamarin. Sai dai da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, bai daga waya ba. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka wasu ma'aurata biyu bayan sun karɓi kuɗin fansa naira miliyan 7.5, inda aka yi garkuwa da su a jihar Anambra. Ma'auratan biyu waɗanda aka yi garkuwa da su kimanin watanni 2 da suka gabata akan babbar hanyar Idemili a ta kudu bayan sun dawo daga halartar wani biki a jihar. Mijin mai suna Chukwuemeka mai shekaru 36 a duniya da matarsa 'yar shekara 30. Matarsa. Wani daga cikin iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su ya ce lokacin da aka yi garkuwa da su sun samu wayar 'yan bindiga cewa sai an biya naira miliyan 5 sai a sake su, annan kuma suka biya kuɗin. Sannan daga baya suka ƙara samun kira ga 'yan bindigan akan naira miliyan 2.5, sai suka siyar da filinsu suka bayar da kuɗin, amma suka ji wayar 'yan bindigan a kashe. Ya ci gaba da cewa ma'auratan waɗanda aka samu karuwa suka samu karuwar haihuwa kafin a yi garkuwa da su, kuma an tsinci gawarsu a ranar Alhamis tare da binne su a mahaifarsu da ke Anambra. Matsalar garkuwa da mutane dai na ci gaba da ta'azzara a ƙasa Najeriya, inda ba ga manya ba, ba ga ƙanana ba a wannan ƙasa ta Najeriya. Akalla mutane 28 aka hallaka a wani sabon hari da ake zargin 'yan bindiga sun kai Malagum da Sokon a ƙaramar hukumar Kaura ta jihar Kaduna a jiya Lahadi. Shugaban ƙaramar hukumar Matis Simon shine ya bayyana haka a ga jaridar Punch a safiyar yau Litinin, inda ya ce an kashe mutane bakwai a yayin harin Sokon. Wannan na zuwa ne ƙasa da kwanaki 5 da kai wani hari wani ɗan bindiga inda ya hallaka akalla mutane uku a Malagum. Sannan a sabon harin da suka kai sun ƙone gidajen garin mutanen garin Sokon bayan sun kashe ɗaya a Malagum. Sai dai mutanen yankin hankalinsu ya kwanta bisa zuwan jami'an yankin da kuma ci gaba da gudanar da bincike. Sannan mai magana da yawun shugaban ƙaramar hukumar Kaura Atuk ya ce mutane 22 aka hallaka a Malagum. Ya ci gaba da cewa hare-haren 'yan bindiga ya yi yawa a yankunan su, duk da cewa gwamnati na iya ƙoƙarinta a kan hakan. Sai dai da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Jalige, bai ɗaga waya ba a cewar Punch.
Sannan ya ci gaba da cewa bayan an kai musu harin, an miƙa su zuwa ga asibiti, amma likita ya tabbata. Masu kallon mu, kada a shafa, ana kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yatsa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon ma ko ina ake ta faɗin duniya ta adireshin mu na yanar gizo a kan Mujallar Matashiya YouTube, a sai Facebook a Mujallar Matashiya, Instagram a Mujallar Matashiya, sai Twitter a Matashiya. Bar mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To, barkanmu da dawa. A jiya Lahadi aka gudanar da bikin cikar Mujallar Matashiya shekara 6 da kafuwa a faɗin jihar Kano. Taron wanda aka gudanar a ƙaramar hukumar Nasarawa a jiya Lahadi, haɗi da walimar bikin Abubakar Abban Matashiya, duk dai a waje guda. Mujallar Matashiya, wadda aka fara wallafa ta a matsayin jarida a shekara ta 2016, sannan aka juya bayan zuwan kafafen zamani na sadarwa, sai aka koma yin ta a matsayin ta yanar gizo wadda yanzu take. Matashiya ko da a jiya an bayyana tarihinta ta fannin abbanta, inda ya fayyace irin gwagwarmaya da aka sha kafin zuwa inda take a yau.
Fara ta a takarda, muna fitar da ita sau ɗaya a kowanne wata. Daga bisani aka fara yin ta ko aka fara aikace-aikace a kafofin sadarwar zamani, wanda da yawa ko kusan mutane sun santa da yadda ake gudanar da ayyuka da suka danganci labarai da kuma rahotanni, har ma da wato shirye-shirye waɗanda suka taɓa kowane ɓangare, musamman ɓangaren aure, zamantakewa, matasa, dogaro da kai da sauran al'amura waɗanda suka shafi ci gaba, wato ci gaba na al'umma.
Cikin kaɗan daga abubuwan da Matashiya ta yi akwai koyawa matasa sama da 2,000 sana'o'i daban-daban, waɗanda ko da a jiya ma an baiwa wasu shaidar koyon sana'ar tasu. Ina nufin ɗaliban da suka zauna don koyon sana'ar ɗaukar hoto mai motsi da kuma bidiyo, waɗanda aka ba su shaida a jiya.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya ɗaukaka gidan jaridar Matashiya. Allah Ubangiji ya sa su fi inda suke. Allah ya sa ta zama tuwo jarida ta ɗaya a duniya.
Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka koya sana'a a cikin wannan mujallar Matashiya TV. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah ya nuna mana wannan rana da muka koyi sana'a wanda za mu tsaya da ƙafafunmu.
Sannan har ila yau Matashiya ta zaluko wasu manyan mutanen garin nan waɗanda tsofaffin hannu ne a ɓangaren aikin jarida tare da karrama su. A cikin waɗanda aka karrama akwai Halilu Ahmad Getso da kuma Hajiya Amina Hayadin, inda suka samu lambar girmamawa daga mujallar Matashiya.
To, a gaskiya alhamdulillahi, da farko ina so in gode wa mujallar Matashiya da ta zaɓo ni a cikin waɗanda ta karrama a yau. Kuma dalilin da ya sa na samu wannan karramawa shine irin gudunmawar da na bayar a aikin jarida. Na fara aikin jarida a shekara ta 1983.
Baya ga haka, Matashiya dai ta baiwa ma'aikatanta lambar yabo bisa irin jajircewarsu akan aiki. Ga dai abin da wasu ke cewa.
Da farko dai suna na Yusuf Muhammad Yusuf, a ma'aikaci ne ni daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Na tabbatar masu kallo za su iya shaida fuskar. Ma'aikaci ne ni, an kuma bani wannan takarda ne bisa ƙoƙari, ƙwazo da kuma hidimta wannan kamfani da nake yi. Ina kuma yi wa kamfanin alkawari har ma da masu kallon mu cewa insha Allahu Rabbi Kamar yadda aka karrama nan, zan ƙara jajircewa da kuma zage damtse wajen ganin mun ci gaba da kawo sahihai, ingantattu kuma tabbatattun labarai kamar yadda muka saba daga sashen labarai.
Gaskiya babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Ba wani abu ne ya janyo aka bani wannan lambar karramawan, ko in ce girmamawan, face jajircewa ta a gurin aiki.
Muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa wannan rana da ya nuna mana da damar da muka samu a gidan mujallar Matashiya TV har muka zama ma'aikatan da muke ba da gudunmawa. Babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Taron dai ya samu halartar manyan baƙi nesa da kusa waɗanda suka zo domin taya Matashiya tare da sanya alheri game da lamarin bikin. Wata gobara ta kashe uwa da 'ya'yanta biyu mata a ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa. Lamarin ya faru ne a daren Juma'a da misalin ƙarfe 11 na dare. Sannan wanda sanarwar da ta fito daga kakakin hukumar farin kaya ta jihar Jigawa, Adamu Shehu, ya ce wanda ya sanya hannu, ya ci gaba da cewa gobarar ta tashi ne a cikin wata bukka a ranar Juma'a, inda ta hallaka wata mata Khadija mai shekaru 30 da 'ya'yanta Aisha 'yar shekara 4 da rabi da Rabi'atu 'yar shekara 2, yayin da suke cikin bukkar suna bacci. Sai dai ba a bayyana dalilin da ya sa wutar ta tashi ba, amma makota sun ce sun shiga da wuta cikin ɗakin su ne domin jin ɗumi tunda ana cikin yanayin sanyi. Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafar ƙasar Argentina, wato Lionel Messi, ya bayyana zai ci gaba da takawa ƙasarsa leda ta Argentina a nan gaba. Messi, wanda yake ci gaba da farin ciki ɗaukar kofin duniya a jiya Lahadi, ya bayyana zai ci gaba da bugawa Argentina wasa. A baya dai an jiyo ɗan wasan yana bayyana cewa daga wasan ƙarshe ya ajiye wa ƙasarsa riga, amma bayan samun nasarar ɗaukar kofin duniya a jiya Lahadi, ya ce zai ɗora inda ya tsaya. A jiya aka fafata wasa tsakanin ƙasar Faransa da kuma Argentina, wasan ƙarshe na cin kofin duniya wanda aka fafata a ƙasar Qatar, inda tun a farkon wasan Argentina ta shiga gaba, sai dai da aka dawo hutun rabin lokaci Faransa ta farfaɗo ta hannun ɗan wasa Mbappe, inda ya warware kwallaye uku. Sai dai daga ƙarshe an je har bugun daga kai sai mai tsaron gida, inda Messi ya ɗauki kofin duniya. A bisa wannan batu ne na ɗaukar kofin da ɗan wasa Messi ya yi, ake ganin ya yi wa takwaransa nisa, wato Cristiano Ronaldo. Duka duka anan ma kawo ƙarshen labaran na wannan rana. A madadin wacce ta tace labaran, Amina Muhammad Riskuwa, ni Hayabu Labarai ke cewa mu kasance lafiya.